Amma cewa wulaƙanta wanda ba shi da shi, wallahi ko ina ne, in dai mun ji to wannan magana ta ƙare. To fatanmu shine cewa a dawo da darajar Najeriya, a dawo da martabar Najeriya, a dawo da martabar mu da sunanmu na 'yan ƙasa, a kuma yi amfani da dukiyar da Allah ya bamu. Fatanmu kenan. Saboda haka ina muku godiya, ina muku godiya ƙwarai da gaske. Ina fatan lokacin da za a gayyace mu a zuwa buɗe wannan ofis da lokacin da waɗansu ƙungiyoyin za su zo, za mu samu dama mu zauna. Zuwan ya yi zama cewa naku ne kawai zuwan da za mu yi. To muna muku godiya ƙwarai da hazaƙa da na gani tun daga jiya da na yi magana da ku. Na san lalle lalle akwai waɗansu jajirtattun mutane a cikin bariki, kuma suna nuna ƙauna, kuma suna da gaskiya, kuma sun fuskanci alƙibla wanda zai san duk wani mai kishi zai san cewa lalle muna da mutanen da sai mun girmama su, mun daraja su. Saboda haka muna muku godiya ƙwarai. Wanda suka yi maganganu a cikin ku, na saurari abin da kuka ce. Mu ma da ƙarfin Allah da isar Allah, in dai har muka samu dama, to za ku sani. Allah ya muku albarka.
Amin, amin, baba.
Allah ya girmama ƙasar mu.
Amin, baba.
Allah ya daraja mu, kuma ya san mu san cewa in Allah ya yarda lokacin sanin darajar ɗan Najeriya yana tafe. Abubuwa za su canja da za mu yi alfahari da ƙasar mu. Mun gode ƙwarai da wannan ɗan kware-kwaren taron da kuka yi da jawaban da kuka yi. Mun gode ƙwarai. Allah ya ƙara haɗa kanmu baki ɗaya, ya zaunar da mu lafiya. In kuka koma bariki, ku gaya wa mazajen ku, ku ce musu mun san halin da suke ciki.